أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alaman ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonninmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube, zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau dai za mu yi magana ne wato game da wannan ƙasa tamu mai albarka, wato ƙasar Nijar. Duba da wasu abin alkhairai da suke ta faruwa tun lokacin da mai girma Janaral Abdurrahman Tchiani ya amsa mulki, wato a matsayin shugaba na wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar. A inda muke ganin wasu sauye-sauye da suke ta faruwa, wanda kuma mun san duk inda ake samun sauyi, to tabbas dai wata rana za a ga akasin hakan. Kamar yadda wasu suke ganin cewa wannan yare da aka musanya shi daga Faransanci zuwa Hausa, wasu suna ganin cewa hakan bai kyautu ba, bai kamata a ce an yi saurin yin hakan ba. Ta wani ɓangaren kuma wasu suke ganin cewa tabbas fa abin da mai girma Janaral Abdurrahman Tchiani ya aikata, tabbas wannan abu ne mai kyau, kuma tabbas mai da wannan yare zuwa yaren Hausa zai ƙara ma ƙasar Nijar wani kima da martaba a idon sauran ƙasashe kamar irin su Najeriya da dai sauransu. Yanzu ku duba ku gani, yaren Hausa babu inda ba a yin ta. Akwai wani shekara wanda a harami ma sai da aka yi amfani da yaren Hausa wurin yin huɗuba. Kun ga duniya ma kenan, Saudiyya. Kuma a Saudiyya dai lokacin Arfa, ranar Arfa, idan za a yi huɗuba, kun san duniya ne take taruwa a wurin, ba wai wata wai a ce ƙasashe ba, a'a, duniya. Don ba duniyan da ba ta zuwa, ba ƙasar da ba ta zuwa aikin hajji in dai akwai musulmai. Balantana kuma yanzu a duniya ai babu inda babu musulmi. To sannan kuma mun samu wani nasara game da wannan rage kuɗin man fetur da aka yi a wannan ƙasa tamu, da kuma haƙe-haƙe da ake na teku, ana ƙoƙarin a ga ana yashe su, wanda za a ci gaba da samar ma da matasa aikin yi, da ita kanta ƙasan ma ta ci gaba da samun kuɗaɗen shiga. Wato ina nufin wasu kuɗaɗe kenan wanda za a ce na gwamnati. Kun ga wannan babban abu ne mai kyau, abu ne na nasara, wanda a koda yaushe muna ƙara taya Nijar da addu'a, Allah ya ƙara ɗaukaka ta kuma ya ci gaba da haɗa mu da mutanen kirki wa'inda za su ci gaba da ba ma ƙasanmu shawara, su ci gaba da kawo mana ci gaba kala-kala, wanda hakan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo mana nasarori masu amfani, wanda har yanzu su muke cimmawa. Kuma muna roƙon Allah ya ci gaba da ba wa'innan shuwagabanni namu dama don bin abin da ya dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.